Ina baƙin cikin yadda yara ƙanana suke bayyana min kalaman soyayya, in ji Hadizan Saima. Mutane biyu aka fi girmamawa a masana'antar Kannywood, in ji Usaini Sule
Na gano wata bazawara mai ƙananan shekaru,
in ji Abdulmumini Tantiri. Ana ci gaba da ɗaukar fim ɗin Jikokin Maigari. Matashiyar dattijuwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Hadizan Saima ta bayyana yadda take jin baƙin ciki idan ƙananan yara suna gaya mata kalaman soyayya, kamar yadda Hadizan Saiman ta bayyana. Duk da dai wannan yana zuwa ne kaɗan bayan Hadizan Saiman ta bayyana cewa ita ma fa har yanzu da ɗan ƙwarinta, inda ta bayyana wa kafafen yaɗa labarai cewa har yanzu fa shekarunta 33 ne a duniya. Maybe ko wannan shine dalilin da ya sa matasa suke gaya wa Hadizan Saiman kalaman soyayya. Shi kuwa dattijon jarumin nan Hussaini Sule Ƙoƙi ya bayyana mutanen da aka fi girmamawa a masana'antar Kannywood, inda ya ce a masana'antar Kannywood ana girmama mai ɗaukaka ne da mai kuɗi, ba a girmama mai mutunci. Hussaini Sule Ƙoƙi dai yana daga cikin dattijan Kannywood waɗanda suka ga jiya, suka ga shekaran jiya, suke ganin yau a masana'antar ta Kannywood. Shahararren darakta a masana'antar Kannywood, Ilyasu Abdulmumin Tantiri, ya bayyana cewa shi fa ya gano wata bazawara mai ƙananan shekaru wanda ba su wuce 33 ba, amma fa zai gwada sa'arsa ya gani tunda ita ba daushe ba ce. Sai dai mutane da dama suna ganin wannan magana ya yadda ita ne ga jaruman nan Hadizan Saima, wacce ta faɗa wa kafafen yaɗa labarai cewa shekarunta fa 33 kacal a duniya. Abdulmuminu Tantiri ya bayyana cewa to shi fa yana ganin zai gwada sa'arsa a wannan lokaci. Nan kuma ana ci gaba da shirin Gwaska Sabon Salo. Tuni dai da yawa daga cikin makallata sun baza komarsu suna jiran ganin wannan fim ya fito na Gwaska Sabon Salo. Wanda da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai mun haɗu a cikin shirinmu na gaba. Sai ku biyo mu a nan gaba domin jin abubuwan da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma kafafen sada zumunta na zamani.